Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Ubangiji ya maimaitawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya, ko da yake an rage waɗansu abubuwa a cikin wancan ta baya wanda take ta fala tujibka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allah liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Nan Allah yana ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka damu da ni'imomin da nake ba su. Dama na riga na ce maka waɗancan fastamta bi khalaqihim, waɗannan su fastamtatun bi khalaqikum. Kar ka damu da ni'imomin da nake ba ku, nake ba su waɗannan munafukai yan wuta, da dukiyoyin da nake ba su da 'ya'yan da nake ba su, duka kar ya ƙayatar da kai. Wala tujibka amwaluhum wa auladuhum inma yuridu Allah, iyaka abin da Allah yake nufi da ba su dukiya da 'ya'ya, yuridu an yu'azzibahum biha fid dunya, Allah zai musu azaba da wannan dukiyar da waɗannan 'ya'ya. Innama amwalukum wa auladukum fitnatun, a wurin kowa ma balle su kenan. Allah zai musu azaba da wannan dukiyar, ba hutawa da daddare, ba kwanciyar hankali da daddare, ba jin daɗi da rana, ba kwanciyar hankali da rana, neman dukiya wahala, kiyaye dukiya wahala, miyagun labarai, kaza ya faru, kaza ma ya faru, wannan ya ɗauka ya ƙi biya, wannan ya zo ya yi rashin gaskiya, mota ta yi karo, mutane sun mutu, inji ya fashe, kustum sun kama, haka dai babu kwanciyar hankali, ba bacci da daddare, ba jin daɗi da rana. Allah yana musu azaba da wannan dukiya tun daga nan duniya, wata zaga anfusun kuma ransu ta fita, hum kafirun, alhali suna kafirai.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا لكم مع القاعدين.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم فقالوا ذرنا نكن مع القائدين. إذا أن سوكر مكة wata sura, waɗansu ayoyi a cikin jama'ar Alƙur'ani, wato ayoyin da ake saukarwa na jihadi, inda aka saukar da ayoyin na jihadi ɗin, domin jama'a daga cikin Alƙur'ani na ayoyi su ne ake kiransu sura. In sun kai aya 3 sun kai sura. Dama iyakan mafi kankantar sura kenan aya 3. Mafi girma ku shine surar Bakara, aya 185 ko da shida a wata kira'a. To in aka samu wasu ayoyi sun zo, an saukar maka da wasu ayoyi, an aminu billahi wa jahidu ma'a rasulihi, ga wasu ayoyi sun zo sun yi umurni, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In aka ja wannan ayoyi an ce ya mu'minai ku zo ku yi jihadi da rayukanku da dukiyoyinku, an aminu billahi wa jahidu, ku tafi jihadi ma rasulihi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Istazanaka ulul qawli minhum, sai masu dukiya daga cikin su sai su zo suna neman kai musu izini su su zauna a gida, ga kuɗi Saboda su suna da dukiya, shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, wato dukiya da ƴaƴa muna ba za mu iya tafiya ba saboda kaza da kaza da kaza, su kawo hanzarin ƙarya. Ulu qawli minhum wa qalu, sukan ce zarna ka bar mu na kun mu zama alqa'idina, tare da masu zama a gida, amma ga kuɗi, kamar yadda aka yi da Jadd ibn Qais wanda muka karanta a can baya.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. رضوا su dai sun yarda bi an yakunu a ba su su zama ma alkhawalif tare da waɗanda aka ba su mazauna gida, wato mazauna gida jam'u khalifatin kenan, wato mata masu jiran gida da yara ƙanana da marasa lafiya da guragu da makafi, su ne suke so a ba su tare da su, ga su da ƙarfinsu da lafiyarsu, su dai sun yarda a ba su dai tare da waɗanda suke an ba su a baya. Kuma ana kiran mutumin da bai da amfani khalifa, khalifa wanda yake khalifa. Wata rana wani mutum ya zo ya gaida sayyidina Abubakar, ce antal khalifa? Ya ce la, anal khalifa. Kai ne khalifa? Ce a ni ne khalifa. Wato khalifa wai mutum wanda ba shi da amfani, amma sai na Abubakar shi khalifa ne mai amfani ne, radiyallahu anhu, shine magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wannan saboda ladabi ne. Radu bi an yakunu ma al-khawalif, sun yarda a ba su da mutanen banza, mutanen baya, ko masu larura, mata da ƴaƴa da mata da yara da marasa lafiya da kutare da guragu wanda ba su da halin su je yaƙi din. Wa dubi ala qulubihim, Allah ya riga ya nane musu zuciyarsu, fahum la yafqahuna, ba sa fahimtar amfanin tafiya tare da manzon Allah jihadi.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات، وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. Kamar mai tambaya ko mai magana ya ce, to ai annabi ɗin ma sallallahu alaihi wa sallama wataran yakan tura ne a je a yaƙin, ba shi yake zuwa da kansa ba, tunda yake ya je yaƙin da kansa sau 29, ya tura an yi yaƙin sau 46, ai wani lokaci shi ma baya zuwa, turawa yake a je a yaƙin. Ai waɗansu manyan sahabban ma wani lokaci ba sa zuwa yaƙin in ba ayyana su ba. Ubangiji ya ce a'a, shi manzon Allah ko a gida yake ai jihadi yake. Su ko mutanen da bai ayyana su tafi a wannan yaƙi ba ya sa su wani jihadi ne, wannan ba a maganar su. Amma waɗannan an ce ku zo ku tafi ne suka ce muna da larura, kuma larurar ta ƙarya ce, da su ake ba da waɗannan ba. Lakin amma an rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana sa ba ta shigowa a nan. Lakin rasul, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma amanu ma'ahu, wanda suke masu imani nan, wanda suke tare da shi kullum suna tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, su sun yi jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu, da dukiyoyinsu da rayukansu. Ko suna gida ma jihadi suke yi, ko sun tafi jihadi ma jihadi suke yi, sallallahu alaihi wasallam. Lakin wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim ulaika, su annabi da jama'arsa yaddaddun nan, lahumul khairatu, Allah ya riga ya ajiye musu alherai masu yawa duniya da lahira, da annabi da jama'arsa masu yi masa biyayya. Allah ya ajiye musu alherai masu yawa duniya da lahira. Wa ulaika, su waɗannan su ne almuflihuna, masu babban rabo, annabi da jama'arsa sallallahu alaihi wasallam.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Alherai masu yawa din su ne waɗannan. A'adda Allah lahum jannati, Allah ya riga ya ajiye musu aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda magudana guda huɗu suke gudana a gidajen aljannar. Khalidina fiha, za su dawoma a cikin wannan aljanna. Wa zalika al-fawzul azim, samun shiga aljanna irin wannan hatta annabi da sahabbai shine alfawzu, babban rabo, al'azimu mai girma, wato a ala illiyina inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam.
Shine mafi ɗaukaka a cikin aljanna guda takwas. Da mace ɗaya za ta leƙo aljanna ta ƙasa da wannan aljannar, wato ta bakwai kenan, to da sai hasken wannan matar ta wancan gidan sai ya kashe hasken wannan aljannar ta bakwai ɗin. Ta bakwai kuma inda mace ɗaya za ta leƙo ta aljanna ta ƙasa da ita, ita ta shida, da sai hasken wannan matar sai ya kashe hasken wannan aljanna ta shida ɗin. Haka da ta shida kuma in ta leƙa ta biyar haka za a yi, ta biyar in ta leƙa ta huɗu haka za a yi, ta huɗu zuwa uku haka za a yi, ta uku zuwa ta biyu haka za a yi, ta biyu zuwa ta ɗaya haka za a yi. Aljanna ta farko inda mace guda ɗaya za ta leƙo duniya, to ba za a ƙara ganin hasken rana ba. Za ka shiga musulunci kai haka, ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kaɗai ne, shine mai komai, shine mai kowa, shi ya komai ya kowa. Kuma ka ce ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne aiko shi da wannan addini na musulunci. Kuma ka ce ka yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah yake kera jinjiri a cikin kowace mace in za ta aihu, shi zai kera jinjirin, shi zai sa masa rai, ba mijinta ne zai kera mata jinjirin ya sa masa rai ba. Allah ne yake yin wannan. To haka Allah yayi ya kera wannan babban jinjiri a cikin Maryamu ya sa masa rai, Annabi Isa kenan alaihi salam, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yarda ko? Na maka murna ka zama musulmi. Ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai zaka je kai wanka ka so masallah, ƴan uwan musulmi za su gwada maka yadda ake sallah kullum sau biyar. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, ko noman ka in ya kai zakka, kuma ba za ka sha ruwa ba har rana ta faɗi, kai niyya za mu karasa wannan azumi tare da kai insha Allah. Kuma Allah ya baka dama ka je kai haji. Menene sunan ka na da? Adamu. Yanzu ma sunanka Adamu, sunanka Adamu. Adamu ai ba a canja, kakan kowa kenan. Sannu Adamu, muna maka murna. Abubuwan da musulmi ba sa yi duk yanzu ba za ka yi tun daga yau, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duk musulmi ba sa yi. Ko za a gwada maka yadda za ka yi. Muna maka murna kaji mala Adamu. Alhamdulillah. A sa masa abin yin riga can, a ba shi abin yanki na yin riga, to ya je gida ya karɓa. To haka in mace ta aljanna ta farko in ta leko duniya sai hasken rana ya mutu, saboda hasken da yake ba irin na wannan wurin ba ne. Saboda haka Allah ya shirya wa annabi da jama'arsa wannan irin aljanna. Ko da ke Ubangiji ya faɗa mana wani wuri yana ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina ala alqa'idina ajran azima darajatin minhu maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Wato dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya riga ya shirya musu aljanna duk gabaki ɗayan su. Amma wanda bai yi hijira ba, wanda ya hijira ya fi shi, wanda ya yi hijira kuma bai samu yin jihadi ba, ba wata larura, wanda ya je jihadi ya fi shi. Wanda ya yi hijira ya yi jihadi amma kuma bayan shekara 6, wato bayan Hudaybiya, wanda suka yi kamun shi sun fi shi, kamar yadda zai zo nan gaba cikin wasabiqun al-awwaluna. Bismillah.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقال الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. وجاء المؤذرون ما سهنزرين قرية sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna faɗin hanzari na ƙarya, ƙarya suke yi ba su da wani hanzari, suna ƙera ƙaryan hanzarin ne ba su da hanzari. Min al-arabi daga cikin mutanen ƙauye. Wajen al-mu'azziruna min al-arabi liyuzana lahum, dum ay musu izini su ma su zauna, domin sun ce in sun tafi to banu ɗayi in za su zo su kwashe musu matansu da dukiyarsu a bayan sun tafi. To ƙarya suke yi dai, Alqur'ani ya ce ƙarya suke yi tunda hanzarin ba na gaskiya ba ne. Wa qala allazina kadhabu Allah wa rasula, amma a cikin waɗansu ma akwai wanda ba su zo ma neman hamzarin ba, su dai sun zauna kawai sun yi abin da ake cewa kunnen uwar shegu, ko zuwa din ma ba su yi ba. Wa qa'ada su sun zauna, Allazina kazabu Allah, wanda suka yi wa Allah ƙarya suka ce su musulmi ne. Kazabu Allah wa rasulahu wa ja'al mu'azziruna min al-arabi liyuzana lahum wa qala allazina kazabu Allah wa rasulahu sayusibu allazina kafaru minhum azabun alim. A cikin waɗannan mutane masu kawo hanzarin ƙarya da masu zama ba su kawo hanzarin ko na ƙaryan ba, to in dai suka zama abin nasu ya fidda su daga sabo ya kai su kafirci, to su kam lalle azaba mai raɗaɗi da sannu za ta shafe su ko a duniya ko a lahira. A duniya a yaƙe su, a lahira kuma a sa su a cikin wuta. Allah ya kiyaye.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. عذاب أليم ɗin nan azaba mai raɗaɗin nan wanda za ta shafi wanda ba su je yaƙi ba, masu kawo hanzari ba su je yaƙi ba. Laisa ala du'afa'i harajun, babu laifi fa akan mutumin da ba da ikon zuwa, gurgu ne ko kuturu ne ko makaho ne ko marar lafiya ne a kwance, wannan fa ba sa cikin wannan azabu na lim ɗin nan, azaba mai radadi da wanda aka bar can baya, in firu khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Banda waɗannan an ɗauke musu, laysa ala du'afa'i, banda raunanan mutane wanda ba sa iya zuwa yaƙin. Laysa ala du'afa'i wala ala mardi, haka kuma marasa lafiya banda su cikin wannan magana. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, haka kuma wanda ba yi da takalmi, ba yi da guziri, ba yi da abin hawa, shi ma banda shi a cikin wannan laifi. Su waɗannan kam marar lafiya da kuturu da wanda yake mai rauni, dama haka Allah ya halicce shi baya iya yin yaƙi, lafi mutum ne hakan nan, ko kuma makaho wanda yake da wata larura dai, to su kam in suna da niyyar yin jihadin, wannan larura ce ta hana su, Allah zai ba su ladan jihadi. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mumini ta fi aikin mumini kaiwa matuƙa. Allah zai ba su ladan jihadi, su banda su cikin wannan wa'idi, wannan narko cewa za su gamu da azaba mai raɗai, to banda waɗannan a ciki. Wala alal ladina la yajiduna harajun, haka wanda ba su da abin hawa da abinci da guzuri da takalmi. Wala alal ladina la yajiduna harajun idza nasahu lillahi wa rasuli, in fa suka zauna din suna yi wa Allah, suna yin nasiha tsakaninsu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato da suka zauna din suna jin zafin abin, anya yanzu ba don larura ba, ta ya za a ce mutane suna tare da annabi suna wurin yaƙi, mu muna zaune a gida, in ba larura ba, in ba larura ba, Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara. Yana faɗin magana masu kyau, kar ya zama yana kashe gwiwar masu lafiya a cikin wanda suka kawo hanzarin ƙarya din, wato bai yi nasiha ba kenan iyaye wannan. Ma'al musa min sabil, ha ko wanda ya kyauta, mutumin da ya kyauta, wato abubuwan da yake faɗi duk gaskiya ne, babu ƙarya ciki, da lafiyarsa ƙalau, kuma ya kyau, kuma a cikin imaninsa mai kyau ne, kamar yadda zai zo akan waɗansu mutane alas salasati alladhina kullifu, domin za a ɗauke musu laifi bayan wasu kwanaki. Ma'al muslimin sabil wallahu ghafurur rahim, Allah zai musu gafara su waɗanda suke suna da hamzari na gaskiya din.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم ما لا أجد ما
قلت قلت قلت.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما آملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا لا يجدوا ما ينفقون. Haka yadda waɗanda muka lissafa a baya ba su da laifi suna zaune a gida, haka ma waɗanda suka zo wajenka suka ce ya Rasulullahi ga mu za mu tafi yaƙi, ba mu da abin hawa, ka ba mu abin hawa, dabbobin da za mu hau zuwa yaƙi. Yace ai duk dabbobin da ake hawa duk an riga an hau ba saura.
Ba saura, yaya za mu yi? To babu dai, ba abin da zan ɗora ku akai. Kunta la ajidu ma ahmilukum alaihi, ka gaya musu ban samu wani abin da zan ɗora ku akai ba, babu dabbobi, duk mutane sojoji sun hau sun tafi da su, babu wani. Kunta la ajidu ma ahmilukum alaihi, tawallaw, sai suka juya, wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i, suna ta kuka, idon su yana zubar da hawaye kaman mamako saboda bakin ciki, suna kuka cewa ba su da abin hawa. Sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin hawa ya kare, yanzu haka za a tafi a bar su tare da mata da marasa lafiya da kutare a gida, suna kuka. Su ne Banu Muqarrini da sauran wasu sahabbai waɗanda suke su Banu Muqarrini wajen mutum bakwai ne, wasu ɗaya uban su ɗaya, duk ba su samu ba. Da waɗansu kuma ana kiransu bakka'in, daga baya aka samu sunan masu kuka. Su ma ba su da laifi kamar na farkon, tun da yake ga larurar a fili, har ma sun kuma sun ce ko takalma mu a babu in babu abin hawa babu. To wurin mai nisa ne, Tabuka da nisa daga Madina, kuma gaba za a je ne wasu wajen ƙasar Rumawa. La kulta la ajidu ma amirukum alaihi, tawallaw wa ayunuhum tabidu min ad-dam'i hazanan, saboda bakin ciki suna kuka suna zubar da hawaye. Hazanan dan me? Allah ya jidu ma yunfiquna, don ba su samu abin da kuɗin da za su yi guzuri da su da abin da za su hau su tafi yaƙi ba. Abin da yasa suke bakin ciki suke kuka kenan, su ma waɗannan ba su da laifi.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Wato laifi baya kan waɗannan, amma laifi wanda za a kama su hanyar kamu ta laifi ta tabbata akan waɗannan. Innama sabilu alal ladzina yastazinunaka wa hum aghniya'u, kamar waɗanda na faɗa maka a baya cewa wa hum aghniya'u radu bi an yakunu ma al ga su da dukiya da lafiya, amma sun ce zarnanakum ma alqa'idin, kamar mu zauna a gida tare da masu zama a gida. To su ne masu laifi, zan nanata maka su ne masu laifi, ba waɗanda da lissafo daga bayan nan masu larurar gaskiya ba. Innama sabilu alladhina yastazinunaka, masu neman izini a wurinka wasu cewa zarnanakum ma alqa'idina wa hum aghniya'u, alhali suna da dukiya ba irin waɗancan ba ne. Radu bi an yakunu ma alkhawalifi, tare da haka sun yarda dai a ba su tare da mata da yara da marasa lafiya a gari, su ko ga su da ƙarfi da lafiya masu dukiya ne. To wa'annan su ne wanda nace maka zan musu azaba mai radadi din, ba waɗanda na ware din ba. Radu bi an yakunu al khawalifi wa taba Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya nane musu zuciyarsu, imani baya zama cikin zuciyar, an nane musu zuciya, fahum la ya'lamuna, su ba su sani ba.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله لكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم, إذا ka koma gida Madina za su kawo kansu suna kawo hamzari kamar yadda suka faɗi lokacin tafiya, kamar yadda suka faɗi lokacin tafiya suka ce zarnanakum malqaidina, in ka dawo ma za su sake dawowa, wai dai a yarda da su a gaskata ƙaryar da suka yi cewa suna da hamzari ɗin nan. Ya taziruna ilaykum idza rajatum ilaihim, a in kun dawo gida za su zo su yi hanzari na biyu wajen ku. Idza rajatum ilayhim qul la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ka ce musu kar ma ku kawo wani hamzari, duk abin da kuka faɗa ba za mu yarda ba. Lan numina laka ma'anansa ban yarda da abin da ka faɗa ba. To amana bihi, ya yi imani da shi Allah kenan ko Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma amana lahu ya yadda da abin da ya faɗa. A shine bambancin ta'adda da ba da ta'adda da lam. Amana lahu ya yadda da abin da ya faɗa. Amana ma'ahu ya yadda da maganganunsa na addini, ya yi imani da Allah saboda shi amana ma'ahu. Amana lahu kuma ya yadda da maganarsa kowace iri. Amana bihi kuma ya yi imani da shi Allah kenan ko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'tadiru lan nu'mina lakum. Saboda haka ne bambancin ya samu a can qul ibnu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina, yana yarda da abin da mu'mine suke faɗi. Lan nu'mina lakum, ba za mu yarda duk da abin da kuke faɗa ba. Qul la ta'tadiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ai Allah ya ba mu wani abu daga cikin labaranku a can wurin tafiya, ya ce shine ya ga dama ya sa muku nauyin jiki. Fasabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wa la'awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Duk Allah ya ga mana labaranku cewa dama ku ba mutanen kirki ba ne, babu alheri a zuciyarku, shi yasa Allah ya sa muku kasala, ya hana muku fita. Ya ce mana da kun je da mu ma ba za mu samu wani jin daɗi cikin tafiyar mu ba, za ku hana sojojin mu yaƙi, za ku sa su faɗa da junansu, za ku ɓata mana lamari. Allah ya riga ya ba mu labarin, kar ku kawo wani hanzari. Kan nabbana min akhbarikum wa sayara Allah amarakum wa rasuluhu wal mu'minuna. To yanzu dai ku je, za a an dakatar da lamarin ku, ana dubawa wanda za a karɓi tuban su sun yi kyakkyawan tuba, annabi ya karɓe su, wanda su yi kyakkyawan tuba ba suna nan suna jiran azaba. Wa sayara Allah amarakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimin ghaibi wash shahadati. Daga ƙarshe za a mai da ku zuwa ga Allah masanin abin da yake bayyane, abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna, ya ba ku labarin abubuwan da kuka aikata a zaman ku na duniya, ya saka muku a kansa.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
يحلفون لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Waɗansu daga cikinsu in sun zo kawo hanzarin bayan kun dawo ɗin, wato za su ta rantsuwa ne li tu'ridu anhum, wai don ku yafe musu, ku kauda kai gabarin su, ku yarda da ku kauda kai gabarin su, ku ce shikenan ai ba komai, shikenan haka Allah, shikenan shikenan, wai haka suke so. Li tu'ridu anhum fa'aridu anhum, ku kauda kai ku rabu da su, ba wai rabuwa da su irin wanda suke so na cewa kun yarda shikenan ba komai ba, a'a ku rabu da su, ku yanke ku rabu da su gaba ɗaya, ba ruwan ku da su. Fa'aridu anhum innahum rijsun, su mutanen banza ne, Allah ya riga ya bata lamarin su, su mutanen banza ne, ku rabu da su. Alkhabisatu lilkhabisin, su koma can wajen banzaye yan uwansu. Lituridu anhum fa'aridu anhum innahum rijs wa ma'awihum jahannam, makoman waɗannan mutane jahannam, jaza'an bima kanu yaksubuna, sakamakon mummunan aikin da suka aikata shi yasa za a sa su jahannama. Wato wannan an riga an gama da su kenan, sun riga an auna su zuwa jahannama, ba wanda za a karɓi tuban nasu ba kenan.
يحلفون لكم لترضوا عنهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين. يحلفون لكم ذاتي ترنسواني ذاتي تمك رنسوا لترضوا عنهم ويدونك يرددسوا. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم, koda kun karɓi zahirinsu kamar yadda hukuncin addini yake, abin da yake bayyane ake karɓa, abin da yake ɓoye barwa Allah. To koda sun yaudare ku da daɗaɗan magunguna tare da rantsuwa kun yarda da su, fa in tardau anhum, ko kun yarda da su, fa inna Allah, shi Allah, la yarda anil qawmil fasiqina, ba zai yarda da su ba. An kawo wasu zahir mawdi al mudmar don a nuna fasikancin su. Fa in tardau anhum fa inna Allah la yarda anhum.
Ko kun yarda da su, Allah bai yarda da su waɗannan fasikai.
الأعراب أشد كفرا
Ai munafikan ƙauye sun fi na birni kafirci da munafirci. Al a'rabu mutanen ƙauye ashaddu kufran wa nifaqan, sun fi su mutanen Abdullahi ibn Ubay da suke cikin gari sun fi su kafirci da munafirci, domin saboda ɗabi'ar su daban take da ɗabi'ar mutanen birni. Shi su mutanen ƙauye da yake ba su da gano da take kewaye da su, ba su da yawan malamai masu fahimtar da su, to sai suka zama kamar yadda ƙarfin dabbobin daji yake da ƙarfin dabbobin gida. Yanzu in ka kama kaza yadda zaka ji a hannunka ba kamar in ka kama zabuwa ba, irin zabura da ƙarfi yadda kake ji ba haka ba ne. In ka kama tinkiya yadda kake ji a hannunka ba kamar in ka kama batsiya ko barewa ta daji ba. In ka kama saniya ba kamar in ka gamu da bauna a daji ba. To haka suke, halayen birni daban, halayen ƙauye daban. Sai dai mutum ya dawo birni ya wanke ya koyi irin na birni kuma daban, musamman in ya haɗu da na malamai, kuma malaman kuma su zama malaman kirki din. To saboda haka ɗabi'o'insu suna da kauri, kaushin hali. Alaraba shaddu kubran, domin da wannan kaushin hali ne suke kare kansu, ba su da ganuwa, da kaushin hali ne suke kare kansu. Alaraba shaddu kufran wa nifaqan, su suka fi munafikan birni kafirci da munafirci. Wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, domin su suka fi cancantan zamowansu ba su san ma me Allah yake saukarwa wa manzonsa ba. Domin in za su shigo gari watakila sai ran Juma'a, to mutanen gari sun ji wa'azi ran Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, su ba su ji wannan ba. Sai ran Juma'a suka zo suka ji na mutanen birni, shi ma wanda ya zo da daddare sun riga sun koma garurukansu. To saboda haka ne fahimtarsu da karatunsu da halayensu suka zama daban-daban, saboda rashin sanin abin da Allah ke saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa jar Allah ya alamu hududa ma anzala ala rasuli wallahu alimun Hakim. Haddodin da Allah ke saukarwa manzonsa, wallahi shi Allah alimun masani ne, hakimun goni. Shine wani mutumin ƙauye Balarabe yana faɗa da mutumin birni, sai ya ce masa, ai ga abin da Allah ya faɗa dangane da ku, ku mutanen ƙauye, ai saboda yadda kuke neman Allah bai taɓa aiko annabi mutumin ƙauye ba. Yace haka ne, Allah baya aikan annaba daga ƙauye, a birni yake aikan su, mutanen birni su kore su, su dawo ƙauye mu riƙe su. Wa ajdaru Allah ya lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli wallahu alimun Hakim. Sai ƙauyen kuma ya zama birni ba.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. A cikin su larabawan daji mutanen ƙauye, su waɗanda nake maka sun fi na birni kafirci da munafirci ɗin nan, wa min larabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, in an ce a kawo kuɗi, a kawo kuɗi taimakon yaƙi, ko a kawo zakka, duk abin da munafikin mutumin ƙauye zai bayar da Allah ya isa, Allah ya isa, tara kullum, tara kullum, Allah ya isa, tara kullum. Allah dai zai kawo waɗansu mutane wanda suka fi waɗannan mutane ƙarfi su ƙwace mulkin nan a hannunsu, mu samu zaman lafiya, su cire mana waɗannan mutane. Allah ya isa. Abin da suke faɗi kenan, man yattakhidhu, daga cikin su akwai man yattakhidhu wanda yake riƙan ma yunfiqu, dukiyar da yake bayarwa, magaraman ba maganaban ba maganaman ba, baya kaunan Allah ya bashi lada, baya kaunan wani abu, shi da abin ya zai masa dole ne, in bai bayar ba za a azabtar da shi, ya zama ya mai da shi abin kaman tara. Magaraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, yana sauraron wai Allah ya kawo wani juyi wanda za a kauda ku daga wannan wuri, a daina jin irin waɗannan abubuwa, Allah ya kawo wani juyi, haka suke faɗa, wai Allah ya kawo wani juyi. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratu saw, Allah ya ce to juyi zai zo ya sauka amma a kansu ba a kanku ba. Juyin zai zo ya sauka a kansu amma ba a kanku ba. To tunda Allah ce juyi zai zo zai sauka a kansu amma ba kan annabi da sahabbai ba, shi ko Allah wanda yake amfani da kun, in ya ce kun shikenan an gama juyin, ai ba sai wani lokaci ba, in ya ga dama yanzu ne. Alaihim da'iratu saw, wal Allah ya yi musu, wato ya gaya musu ne juyi ya sauka a kanku, kamar mutum ne in zai faɗa da mutum kace juyi ya sauka a kanka ne, a kanka. To Allah ne yake mai saukar da juyi, shi ke faɗa musu juyi zai sauka a kansu, a cikin la mahalata zai sauka a kan nasu. Wallahu shi Allah sami'un, yana jin abin da munafikai suke ɓuya su faɗa, alimun yana sane da abin da zai yi da su.
ومن الأعراب من بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. Haka Allah yake dama in yasa waɗansu mutane masu laifi yana faɗin munanan abubuwa da za su same su dangane da su. To akwai waɗansu marasa laifi a cikinsu, sai an gama faɗin mugun abin da za a musu, sai a ware waɗanda ban da su, kamar yadda ya sa Yahudawa a gaba yana faɗi, yana faɗi, yana faɗi, kuma ta laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Ko kun ji ina la'antar Yahudu, ina fushi da Yahudu, ba fa duk Yahudu ba, ba daidai suke ba, banda waɗannan masu waɗannan halaye. To shine Allah yake cewa wa min al-arabi, ba wai duk mutanen ƙauye nake cewa sun fi kowa munafirci da kafirci da rashin sanin abin da Allah yake saukarwa annabi ba dukansu ba ne. Wa min al-arabi, akwai a cikin larabawan daji mutanen ƙauye din, man yattakhidhu ma man yu'minu billahi, wanda sun yi riga sun yi kyakkyawan imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yu'minu billahi wal yawmil akhir, sun yarda da tashin kiyama da sakamakon bayan tashin kiyama sun yarda da shi. Wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin, duk abin da yake bayarwa in annabi ya ce a ba da kaza, to in ya ɗauka zai bari, ya tabbatar da wannan abin da yake bayarwa kamar raka'o'in sallar sa yake ganin su. Wannan aiki ne na Allah, Allah ne ya ce ayi, kamar yadda Allah ya ce ayi sallah ya zama biyayya wa Allah, to in dai annabi ya ce a kawo kuɗi to a ba da kuɗin, biyayya ne wa Allah, wato sakamako yana zuwa daga wajen Allah. Wa min al-arabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, wato waɗannan abubuwa ibada ne gare su zuwa ga Allah, sun riga sun yi imani da aka sun tabbatar su wasu mutanen ƙauyen. Wa salawatir rasuli, suna sauraron annabi zai musu ke addu'a, domin da annabi sallallahu alaihi wasallam in an kawo taimako din ko zakka din, da ƙarshe annabi zai addu'a, annabi zai wa mutane addu'a. Addu'ar da annabi zai wa mutane ɗin nan ta fi komi alheri, ga annabi suna gani, ga addu'a yayi musu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne an sunnanta duk wanda aka bashi sadaka ko aka bashi zakka yayi addu'a wa wanda ya bashi sadakan nan ko wanda ya bashi zakkan nan, sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa duk wanda ya maka alheri karama masa, in baka da abun ramawa kai masa addu'a har ya gane dai ka rama masa, domin addu'ar da zaka yi masa tafi abin da ya baka. Idan mutum ya baka koda ya cika maka duniyan nan ne da kuɗi ya baka, in ka ce masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, to abin da ka faɗan nan yafi abin da ya baka, domin alherin da Allah zai bashin wane duniya da abin da yake cikin duniya, Allah ne aka ce ya saka masa da alheri, alheri irin na Allah ba irin na mutum ba. Saboda haka an sunnanta in wani ya baka sadaka ko ya baka hadiya ko ya baka zakka kai masa addu'a, haka annabi ke sallallahu alaihi wasallam. Wa salawatir rasul, suna kaunan samun addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala haka yake, innaha qurbatul lahum, haka yake su waɗannan kam na karɓi aikin su ba kan waɗancan ba. Waɗancan na ce muku kulan fi ku ɗau anaukaran lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin. Waɗancan na ce ko su bayar a tilas ko a so ki da so, in suka bayar ba zan karɓa ba, ba zan mai da shi kayan ba da lada ba. Amma waɗannan kam ala haka yake, innaha qurbatul lahum, na riga na karɓa, na karɓa, na mai da abin ya zama ibada gare su. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu kuma sakamako yana zuwa daga Allah, Allah zai sa su cikin rahmarsa cikin aljanna kenan. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, wallahi shi Allah ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai tausayi ne.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار Wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawzul azim. Idan na ce na karɓi ibadar waɗansu bayin Allah, na yarda da su, zan sa su a aljanna, bari ka ji shugabanninsu a cikin wannan harka. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, na farko al-awwaluna, as-sabiquna was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, daga mutanen da suka yi hijira suka koma wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ba da rayukansu da dukiyarsu, da mutanen da suka karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya canja sunansu daga Ausu da Khazraju ya mayar musu da sunan Ansaru, mataimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhajirin suna taimakawa Annabi, amma ba sunansu ne Ansar ba, sunansu Muhajirun. Su Ansaru su ne, su kuma Ansaru sun yi hijira daga dukkan mummunan abu sun koma ga Allah, amma ba a kiransu Muhajirun, ana kiransu Ansar. To wanda suka yi na farko, wanda suke na farko min muhajirin al-ansari wallazina tabauhum bi ihsanin, da waɗanda suka yi bi su cikin wannan aiki nasu da hali nasu na imani da Allah da imani da manzon Allah da cikakken biyayya, wanda suka bi su a cikin wannan hanya, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya riga ya yarda da su yadda suka yarda da Allah. Wa addalahum jannatin tajri, Allah ya riga shirya musu wata irin aljanna wanda tata al-anharu, magudana guda huɗu suna gudana ta ta ƙarƙashin wannan aljanna da Allah zai ba su, khalidina fiha abada, kuma za su dawoma a ciki har abada. Zalika samu haka shine alfawzul azim, samun yardan Allah da wata aljanna ma wanda irin ta bai taɓa zuwa cikin Alkur'ani ba. Kowane wuri ana ce jannatin tajri min tahtiha al-anharu, amma banda wannan wuri tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha zalika alfawzul azim. To wannan wuri ne wasabiquna al-awwaluna, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce as-sabiquna al-awwaluna, malamai sun yi maganganu, wanda suka fara yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin hijira su ne al-awwaluna. Lokacin bayan hijiran kuma har lokacin Hudaybiya su ne al-awwaluna. Amma duk abin da ya wuce shekara 6, wato bayan annabci ya sauka da shekara 19, to duk wanda ya musulunta bayan nan ba a ce masa as-sabiquna al-awwaluna, shi dai ya riga waɗanda ya riga, amma ba as-sabiquna al-awwaluna ba ne. Farkon wanda ya fara musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk duniya gaba ɗaya, matarsa Khadija, ita ce shugabar dukkan matan duniya wanda suka fara musulunta duniya gaba ɗaya. Darajanta kuma banda ƴarta Fadima, duk duniyan mata ba wanda ta fi ta daraja. A cikin mata ba kaman Fadimatu wanda Allah ya ba su daraja, sai Khadijatu, sai Aishatu, sannan Maryamu, sannan Asiya. Sannan a cikin maza kuma Abubakar ne ya riga kowane mutum a duk duniyan nan gabaki ɗaya musulunta, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi tsohon abokin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi yana da shekara 20, Abubakar yana da shekara 18, suka kulla abokantaka ba sa rabuwa. Har aika ya zo bayan shekara 20 din. Bayan shekara 20 sai aika zo da ya gaya shi kenan na yarda ba wata wahala. To shine ya zama shine dukkan sahabbai babu kamar sa, shine farkon wanda ya musulunta, shine farkon wanda ya sallah, shine kadai wanda ya hijira tare da Annabi, suka shiga rami tare, suka fita rami tare, suka isa Madina tare, ba kamar sa. Sayyidina Ali shine farkon wanda ya musulunta a cikin yara, ya musulunta na shekara tsakanin 7 zuwa 8 radiyallahu anhu. Sannan a cikin bayi bararu Zaid ibn Harisa shine wanda ya fara musulunta. To haka dai a Sayyidina Abubakar ta hanyarsa aka musuluntar da aka samu wato al'asharatul mubashsharatu guda 10 mutanen da Annabi ya ce dukkan su ƴan aljanna tun daga yau ɗin nan. To banda Abubakar, banda Umaru, banda Aliyu, to sauran guda 7 ɗin nan duk almajiran Sayyidina Abubakar ne. Shi ya kawo suka musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya jawo suka musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Abubakar dai shine babba a cikin sahabbai gabaki ɗaya, kuma in an hada su su hudun nan su suka fi kowa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar shine na farko, sannan Umaru, sannan Usmanu, sannan Aliyu. Amma wajen Usmanu da Aliyu duk wanda ka fara gabatarwa baka yi laifi ba. Nan kam in kace Aliyu da Usmanu haka yake, in kace Usmanu sai Aliyu haka yake, duk daidai ne, wannan babu laifi cikin wannan. Daga su waɗannan guda huɗu sai sauran guda shidan da Allah ya ce a musu albishir da aljanna, su sauran guda shida. Daga nan sai mutanen Badar, ba kamar su a daraja bayan waɗannan guda 10 mutanen Badar. Sai dai irin su Ahlul Baiti ba, kamar su Fadima, kamar su Hassan da Husaini, Kamar su Abbas, to su wannan matsayin su wani matsayi ne daban. Sannan daga su sai mutanen Badar, daga mutanen Badar sai mutanen Bai'atul Ridwan, wanda Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. To daga nan, daga bayan Bai'atul Ridwan, to duk wani sahabi ba a kiransa as-sabiquna al-awwaluna, kuma darajojin martabarsu daban ne da sauran na farkon. Domin Allah yana gaya mana cikin suratul Hadidi, yana cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husni. Wato Abdurrahman ibn Auf daga cikin manyan shugabannin da suka musulunta na farko farko din tare da Abubakar din, yayi karan Khalid ibn Walid wanda ya musulunta bayan yakin Hudaybiya, yace ya mini kaza, ya yi mini kaza, ya faɗi abubuwan da ya masa. Annabi ya faɗa Khalid da faɗa fa da faɗa, wallahi ku kiyaye ni cikin sahabbaina, wallahi ku kiyaye min sahabbaina, wallahi ku kiyaye min sahabbaina. Mutum ko da za a mai da dutsen Uhudun nan ta zama zinariya yayi sadaka da dutsen Uhudu, to ladan da za a bashi ba zai kai ladan da sahabi na in yayi sadaka da mudun sha'ir guda ɗaya ko rabi ba. Wallahi ku kiyaye min sahabbaina. Shi ma fa mutumin da ake magana da shi sahabi ne, amma na farkon da ya baka masu. Annabi na ce law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nusayfahu. Daga nan kuma sai daga Hudaybiya zuwa Fathu. To daga nan darajoji sun tuke kenan, domin bayan Fathu Makka da ba muhajiri, ba muhajiri sai dai sahabi. Wannan sahabi kam har ran da annabi zai rasu sallallahu alaihi wasallama, inda an kawo jinjiri an kai shi wajensa ya ga wannan jinjirin, to wannan jinjirin ya zama sahabi. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya yarda da su. Wato rashin rabo ne yake samun waɗansu kaji suna zagin sahabbai. Zagin sahabbai rashin rabo ne. Mutanen da Allah ya ce ya riga ya yarda da su, ya shirya musu aljanna, kai kuma ka zage su ka ce baka yarda da su ba, kana la'antar su, ka yarda da Qur'ani kenan ko dai ka yarda da shi baka yarda da wannan wurin ba? Shi kon Qur'ani baya so a yi imani da wani wuri a bar wani wuri. Afatuminuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Saboda haka sahabbai Allah ya jarrabi waɗansu sahabbai da waɗansu masu zagin sai na Abubakar da Umaru da sauran irin waɗannan manyan sahabbai. Akwai wasu kuma ana kiransu khawarijawa, su ko Aliyu suke zagi, suna kafirta shi, a'udhu billahi, ana kiransu Khawarij. To duk dai rashin rabo ne zai sa mutum ya zagi sahabban manzon Allah ko kuma ya zagi waliyai. Allah da ya zaɓi bayinsa lokacin da zai kira mu a alamu zarri ya yi magana da mu, muna tsababbu, ba mu da jikkuna, ba uwar wani, uban wani, kakan wani, dukkan mu tsababbu ne bayin Allah a tsaba ba jiki. Sai da Allah ya kira annabawa ya yi magana da su tukunna. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Sannan aka kulla alƙawari dukkan annabawa, aka ce to zan aike ku lokaci in yayi, zan aike ku zuwa bayina, ku jawo bayina zuwa ga hanyata, zuwa gare ni. Amma ga babban ku idan ya bayyana zamanin kowannen ku, kowannen ku ya yarda ya zama mataimakinsa, ya sallama masa ya zama mataimakinsa. Kun yarda, mun yarda. Sai aka gama wannan. Sannan a kira malamai aka yi alƙawari da su. Wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ku ko malamai ku ne magada waɗannan annabawa, ku ne za ku ci gaba da ɗaukan nauyin abin da suka bari, ku bayyana gaskiya kada ku ɓoye. Sannan aka tara mu gabaki da aka ɗora mana alƙawari, wa idza khadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bali. To a lokacin ne muka ɗauki alƙawari gaba ɗaya, annabawa sahun gaba, siddiƙai da sahabbai sahun da yake bin wannan sahu na annabawa, sannan bayin Allah waliyai suna bayan waɗannan, sannan muminai, sannan fasikai, sannan sauran mutane. Lokacin da muka ɗauki alkawari gabaki ɗaya annabi ya amsa. Da ya amsa, mu saboda jin maganan Allah sai muka koma muka zama babu, annabi shi ya farka, sai shi dama bai zama babu ɗin ba. Sannan sauran wanda suke tare shi aka amsa bale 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 bale, duk muka yi ta amsa bale bale, mun yarda, mun yarda, mun yarda. To waɗanda suka ga Allah su ne annabawa ba wasiɗa, wanda suka sallama tare da wasiɗa su ma haka, da wannan da wasiɗan wannan, wannan da wasiɗan wannan. To daga nan wanda suke nesa Thumma inna rabbi yawma idhil lamahjubun, wanda aka suke nesa an yi nisa da su, to su sai suna jin ana ce bolo bale bale, su suna ce bolo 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 bolo. Dukkan wahalar da musulmi zai ya shiga aljanna da sunan addini na Allah, to kafiri zai irin wannan wahalar shi ma wai da sunan addini. Wannan bale wancan bolo bolo, bai sa abin da yake faɗi ba, shi da yana ganin ana yi shi ma yana yi, yana jin ana yi shi ma yana yi, koyo. Saboda haka wanda suke nesa suka zama haka, sai aka ce to shi kenan mu haɗi juna, muka yi ta haɗiyan juna har muka koma wajen Adam gaba ɗaya mu kowanne da lokacin zamanin bayyanansa. To a cikin wannan zaɓe annaba wannan su ne sahun gaba, wanda in ka yi imani da Allah, Allah ba zai yadda ba sai ka haɗa masa da su. In ka fidda ɗaya ka zama kafiri. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafirun haqqan. Duk wanda ya ware annabi ɗaya ce ya ki shi ya zama kafiri na gaskiya in ji Allah. Sannan bayan wannan sahu su ne za su wuce gaba su zo su gyara hanyar Allah kamun annabi Muhammadu ya zo. In annabi Muhammadu ya zo, shi kuma za a fito da shi ne tare da wasu jama'a zaɓaɓɓun Allah, su ne sahabbai, su ne za su rako shi. Su ba annabawa ba, amma abokan annabi ne shugaban annabawa. Su rako shi, to sun ɗauki daraja wadda ke ƙasa da annabci kaɗan fiye da walittaka kowace iri. To saboda haka su in ka zage su, to ba za ka mutu da imani ba, amma kai a duniya ba kafiri ba ne. Sannan kuma akwai wasu zaɓaɓɓun bayin Allah, su kuma sai annabi da sahabbai sun zo sun tafi, su kuma a turo su zo su yi faci facin hanya, hanyar da ta ɓaci su gyara, suna ake kiransu waliyai. To su kuma in ka zage su kai ba kafiri ba ne, in kai gaba da su kai ba kafiri ba ne, amma ran da zaka mutu zaka mutu ba imani. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Allah ya ce duk wanda ya gaba da waliyina na sanar da shi akwai yaƙi tsakanina ni da shi. Saboda haka ne a kiyaye ƙwarai da gaske wannan aya abin da take karantarwa kenan. Sabiqun al-awwal min muhajirin wa ansar alladhina tabu bi ihsanin radiyallahu anhu wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Ko da yake qira'a sayyidina Umaru yana ce walan saru, ya ce walan saru alladhina taba'u, walan saru alladhina taba'uhum. To sai Zaid ibn Sabit ya ce ranka ne ba haka ba ne, walan seri wallazina taba'uhum. Sai Sayyidina Umar ya kira Ubay ibn Ka'b ya ce yaya ni abin da na karanta walan saru allazina taba'uhum bi ihsanin, ya ce a a ranka ya daɗe, abin da zai je faɗan nan shine daidai. Sai da ya ce ai ranka ya daɗe ina da wasu ayoyi da za su karfafe ni, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim huwa al-azizul hakim wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. Ina da ayoyin da za su ƙarfafa wannan karatu. Sai na Umar ya ce to shikenan ya sallama, ya kan ya janye wannan kira'a tasa, ya bar kira'ar Zaidu da Ubay ibn Ka'ab ita ce wadda za a yi aiki da ita.
Sai tambaya. Binta Umar Musa tana so kaiwa mahaifinta da mijinta addu'a dukkan sun rasu.
Allah ji kansu, Allah musu gafara, Allah ji kan mahaifan mu dukan mu.
Kuma tana so kai mata bayani yadda ake fita ta kaba.
Ta kaba dai ana yin wata 4 ne da kwana 10 in ba ciki, in ko da ciki lokacin da aka haifu shikenan ta kaba ta kare.
Mata ce ta sa mijinta guba a cikin abinci ya ce mutu, to in ta tuba za ta Allah zai gafarta mata da shiga aljanna.
Allah kam yana gafartawa kowane mai laifi, babu abin da ya gagari Allah, amma Allah ya yi alkawari wa dukkan mu duk mutumin da ya kashe mumini da gangan to zai masa azaba, ya fishi da shi, ya masa azaba mai girma. Malamai suna jayayya cikin wannan, ko Allah zai mata azaba din ko zai mata gafara din, babu abin da ya gagari Allah, tunda yake inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika duna zalika ne.
Alhaji Safiyan yana so kai wa mahaifiyarsa Hassanatu addu'a wacce ta rasu.
Allah ji kanta, Allah
Da Malam Ibrahim Alhamdu addu'a wanda ba shi da lafiya, dukkan sa kufrai da Ghana.
Allah ba su lafiya mutanen kufrai da na Ghana, Allah ba su lafiya.
Abdulrahim ya rubuta wasiya, bayan haka ina so Shehu ya yi mana bayani akan kiran sallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, domin wasu malamai suna cewa har kar a shigar da dalon cikin ra. Ina roƙon Shehu ya yi mani addu'a.
Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ake cewa, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, domin raɗin tana da shadda.
Haka makalla ina so ne a yi mana bayani game da aikin lauya, inda wani zai zo ya wakilci wani a kotu game da wani abin da bai gani ba bai ji ba da idon shi.
To shi lauya musamman an shirya lauya ne Don wanda baya jin bakin da ake shari'a da shi, ko kuma baya iya magana, ko yana da ingina, ko mace ce mai rauni, ko mutum mai rauni za a danne masa haƙƙinsa, to sai a nemo wakili ya zo a gaya masa dukkan yadda maganar take, ya zo ya yi bayani ya kwato wannan mutumin da baya jin bakin mutane, ko wannan mutum mai ihina, ko wannan mutumin da za a iya burma shi nan da nan, ko wannan yaro, ko wannan mace, ko wannan wanda bai san harkar zamani ba, za a burma shi a ƙwace masa haƙƙinsa. To ya halatta a ɗauki lauya, amma abin da za a yi duka a yi gaskiya, a yi adalci, kada lauyan ya riƙa gaya masa in mun faɗi haka za ka faɗa ciki, in mun faɗi haka za ka faɗa ciki. A faɗi gaskiya dai.
Alhamdulillah.
Allah mana gafara. Allah ji kan Allah iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana addinin mu da imanin mu da ƙasar mu. Allah ya karya nasara wanda suke kin mu, suke kin ƙasar mu. Allah ya karya dukkan makiya musulunci da makiya Najeriya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun mu da bukatun su. Allah ji kan mu, jikin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Shi wannan mu Allah saka musu da alheri. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.